Abban Sojoji, littafi na 10, 110 nake nufi. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji littafi na 110, a littafin da ya gabata littafi na 109. Mun dakata ne daidai inda ta ƙarasa magana cike da nishaɗi. Jan bargon nasu ta yi cikin sauri suka gyara kwanciyar tasu ta lulluɓe su da bargon saboda tsabar tsoro bargon da suka lulluɓa ma da shi sai faman rawa yake yi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Jihar da gaske baki jin tsoron wannan abun? Ƙasa ƙasa sai ta tambaye ta. Murya na kirmaja ta ce, yanzu haka ma mu kuka nake yi, wallahi a tsorace nake, ƙarfin hali ne kawai na yi, saboda na taɓa jin wani malami ya ce idan ma ka nuna kana jin tsoron aljani shine yake cin nasara akan mutum. Shi har faɗa ma yake yi da aljanu, shine ma ni ma na jaraba in yi faɗa irin nashi. Duk da halin da Sirri ke ciki sai da ma ta fashe da dariya tana ƙumshe baki. Jad, kin ja mana bala'i, ko ma me yanzu kin ƙara fusata shi ma da kalamanki, ban san ma me zai biyo baya ba, a cewar Sirish. Jad ta ce addu'a za mu yi kawai, insha Allah babu abun da za su iya yi mana. Addu'a ta fi ƙarfin kawai. Muryar Rusana suka jiyo a bayansu tana cewa Serish, don Allah ku yi mun addu'a. Ko Fatiha ma ba zan iya karantawa ba a halin da nake ciki a yanzu. Ga fitsari nan ya biya matse ni, muryar ta kamar za ta yi kuka ne take maganar. Za ta ce ki tashi ki je ki shiga toilet mana. Kin san Allah kada ma ki mana fitsari a kwance. Fashewa da kuka Rusana ta yi tana cewa ta ya zaki ce in shiga toilet bayan ma wannan halittar tana nan ta ƙura ma mana idanuwanta. Allah ma babu inda zan je, sai dai ma ki tashi ki raka ni ko kuma wallahi in yi shi a wando. Har haɗa baki suke wurin cewa waiwa waye ne zai raka ki? Ke ko Serish, ɗaya daga cikin ku ne ta raka ni. Tab, wallahi ni dai ba inda zan je, sai dai ma ko Serish. Jad na kai ƙarshen maganar nata sai ta ce a ke baki je ba sai ni ne kike tunanin ma zan je raka ta? Ai wallahi sai dai ta yi shi a wando, ba inda zan je. Ganin ba su ɗauki maganar ta serious ba yasa ta ƙara fashewa da wani kuka mai sauti. Dawo tsakiyar mu sai ki kwanta ko? Zan yi miki addu'ar ɗaukewar fitsari sai fitsarin ya ƙi zuwa. Ai ni ma na iya. Umma ma ta taɓa koya mana. Fashewa da dariya sai ta yi tana cewa kai Jad, ni ban taɓa jin wata addu'a ta ɗaukewar fitsari ba. Tashi Husana ta yi tare da komawa tsakiyar su ta kwanta. Tana jiran Jihad ɗin ta yi mata addu'a kamar yadda mata ce na ɗaukewar fitsari. Rufe idanuwanki, Jad ta faɗi akan fuskar ta ƙumshe da dariya. Rumtse idanuwa Husana ta yi tare da cewa na rufe. To, ta tofa mata addu'a Jad ta shiga yi a fuskarta. Ita kanta mai addu'ar bata san ma me take faɗi ba, sai faman motsi take da baki. In ta yi motsi da baki sai ta tofa mata, ta tofa ma Husana fuskarta. A kule Husana ta ce, wai ni sai tofa min miyau kike yi a fuskata, kuma ni ban ji kina yin addu'ar ba? Ita addu'ar a asirance ake yin ta, ba a bayyana ta, barin faɗa miki. Ki shiru kawai, zan ci gaba da karanta miki har ma a samu fitsarin ya ɗauke. Shiru Husanan ta yi tana faman sauƙi ajiyan zuciya. Yayin da Jad ta ci gaba da karanta mata addu'ar, duk Serish na sauraron su. Abu kamar wasa bacci ya ɗauki Husana, kamar ta yi bacci. Serish ta tambaya. Jad ta ce eh ta yi bacci, yanzu sauran mu ya rage mu yi bacci. Serish ta ce ta ya za mu yi bacci da waccan halittar a ɗakin mu? In ta cutar da mu fa? Jad ta ce insha Allah babu abun da za ta iya yi mana. Mu yi addu'a kawai mu kwanta. Mu ɗauka kamar mafarki ma muke ba gaske ba. Kamar yadda Jad ɗin ta ce haka suka haɗa baki suna karanto addu'o'i duk wanda ya zo bakin su. Bayan sun kammala idar da addu'a kuma suka shiga karanta ayoyin Alkur'ani mai girma a tare. Cikin lokaci ƙanƙani bacci ya ɗauke su. Yin baccin su ke da wuya wannan guguwar ta disashe daga wurin ta ɓace ɓat tamkar babu ita. Tashin hankali. Kowa ya zo musu da wannan siffar oho. Abin da ya faru bayan fitar abbansu daga bedroom ɗin shi, kai tsaye ya wuce sama fat ɗin Marshal Umar. Jikin shi duk a sanye, haƙiƙa Junaid ba ƙaramin ɓata mishi rai yayi ba. Da alama ma sakin fuskar da yake mishi ma ya sa ya fara wasa da shi kamar wani tsaran shi. Hakan ne ya sa ran shi ya fara ɓaci. Ya fara tunanin yaron nashi raini ya fara shiga tsakaninsa da ɗan nashi. Da sallama bakin sai shiga bedroom ɗin Marshal. Samun shi a kwance yana sharan bacci. Bedside lamps ɗin shi suna nan a haske, sun haske wurin. Shiga cikin abban nasu ya tare da hayewa saman gadon. Ya jingine bayan shi a jikin headboard ɗin gadon.
Ran shi duk ya bi a jagule, ya ma kasa kwanciya saboda ya san cewa ko ya kwanta ma ba zai iya runtsawa ba, ba ƙaramin ƙuntatawa ya ji ba. Junaid ya fusata shi sosai. Ƙwaƙƙwaran juyi Kanal Marshal Umar ɗin yayi zai gyara kwanciya. Karab idanuwan shi suka sauka kan abban nasu. Cike da mamaki ya ambaci sunan shi. Abba. Fuskar shi ɗauke da damuwa ya kai idanuwan shi akan fuskar Marshal Umar ya ce, Umar, dama baka yi bacci ba? Ya yi maganar a yayin da yake ƙoƙarin ɓoye damuwar shi. Yunkurawa Umar ya yi tare da tashi daga zaune yana fuskantar abban nasu ya ce, Abba, me ya faru na ganka haka nan? Kuma fuskarka da alaman damuwa a tare da kai. Shiru abban nasu ya na wani lokaci yana deciding akan ya faɗa ma Umar ɗin halin da yake ciki ko kuwa ya ƙyale zancen kawai. Umar, ashe Junaid bai da wayo har yanzu? Shi yaro ne ase? A ɗan ruɗe Umar ya ce, me Junaid ɗin ya aikata? Ya hana ni sakat Umar. Ƙiri-ƙiri Junaid ya shiga mun ɗakina. Yana can rungume da mominsa. Nayi nayi da shi ya tashi in kwanta amma ya ƙiya. Wai har ni yake ce ma yau kwanansa ne. Murmushi Marshal Umar ya yi jin shiriritan Junaid, wato yau da abban su yake yin kishi. Abba, just calm down your mind. Ka bani mintuna 5 yanzu nan zan dawo. Just wait. Ya karasa magana tare da miƙewa ya kama hanyar ficewa daga bedroom ɗin. Tsugudum abban su yana jiran dawowar Marshal Umar. Akan shi ba zai iya faɗa ba, ya tura ɗan shi ya je ya masa faɗa. Saukowa downstairs yayi kai tsaye ya wuce bedroom ɗin abban nasu. A hankali ya tura door ɗin tare da shigewa ciki. Ko da Junaid ɗin ya ji an tura ƙofa sai ya ɗan ɗago da kanshi don ma ya ga wane ne. Ashe bai yi bacci ba. Damuwar Jihad ta hana shi ma sakat, har yanzu a tsorace yake. Duk a tunanin shi abban su ne. Karab idanuwansa suka sauka kan Marshal Umar da ke shigowa ciki. Ai yana ganin Marshal Umar ya ƙara ƙanƙame muminsu don ma ya san cewa abban su ne ya kai shi ƙara wurin shi aka zo a ɗauke shi. Umar na ƙarasawa wurin gado ya shiga tattara hannuwan jallabiyan jikin shi, muryar Junaid kamar ma zai kuka ya ce, ya Umar, dan Allah, dan Allah kada ka ɗauke ni. Wai ni me yasa ma ake son a takura min? Bai ƙarasa maganar ba Umar ya ɗauke shi gaba ɗaya ya aza a kafaɗar shi ya fice tare da shi daga ɗakin. Suna tafiya yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Umar ya ce, rufe min baki Junaid, ba na son ƙara jin wani sounds daga bakinka, stupid. Wai har abba ma kake cewa ma yau kwananka ne? Tsaran wasanka ne shi? Ko dan ka ga yawa yana wasa da kai ne shi yasa ma kake raina shi haka? Ya ƙarasa maganar a lokacin da yake hawa sama. Cikin shekar kuka Junaid ya ce, ya Umar, ni fa ba raina shi ne ba, saboda me zai dinga zuwa yana kwana tare da momi? Bayan ni ya dace ai in dinga kwana da ita. Abba bai yi min adalci ba. Katse shi Umar ya yi da cewa, oya, shut up. Tsit Junaid ɗin yana faman hura hanci. Tun da har ma ka fara kishi da mahaifinka, hakan na nufin cewa ma za ka iya aikin soja, yadda za ka ji daɗin kishin ƙasarka. Hankali tashe Junaid ya ce, I'm sorry ya Umar, ba zan ƙara ba, zan daina hana shi kwana, wallahi ba zan kuma ba. Girgiza kai Umar yana cewa, ban amince ba, zuwa aikin soja babu fashi Junaid. US ma za mu tura ka, zan yi ma SGR magana, dama Abba kawai muke jira ma ya amince. Kaga yanzu ka ɓata mishi rai, na san cewa ma shi a shirye yake da ya miƙa ka wurin su, kowa kowa ma ya huta da shiriritar taka. Turo ƙofar bedroom ɗin su yayi ya shiga da Junaid ciki. Abba na ganin shi ɗauke da Junaid, ya ɗaure fuska, a cikin zuciyar shi kuwa ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Sauke shi saman gado Umar yayi tare da cewa, maza ka kwanta a nan. Turo baki Junaid ɗin yana kallon abban su. Zuba mishi ido Abba yayi yana kallon ikon Allah. Ka duba yaron nan, a kafaɗa Umar ya ɗauko shi. Kwanta Junaid ɗin yayi tare da lulluɓewa da bargo. Yayi ƙasa ƙasa da muryar shi yana cewa, Abba, hankalinka ya kwanta. Ka raba ni da momina, kuma gobe can zan kwana. In ma kuma aka hana ni ɗakin su sayar shi ma zan je in kwanta. Saukowa Abba yayi daga saman gado ya kalli Umar tare da cewa, na gode sosai Umar, ni zan wuce, mu kwana lafiya. Fuskar Marshal Umar ɗauke da murmushi ce, good night Abba na. Har ya kai bakin ƙofar fita daga ɗakin ya jo yana kallon Umar ɗin da ke tsaye yana kallon bayansa ya ce, Umar, wai cikin triple ɗin nan wace ce mata taka a cikinsu? Sunnar da kai ƙasa Umar yayi yana faman sakin murmushi, da ƙyar ya iya furta sunanta. Husana. Jinjina kai abban su yayi fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, ba tare da ɓata lokaci ba, bayan an kammala walimar jibi zan nema maka aurenta a wurin mahaifinta, saboda ba na son wani daga waje ya gansu ya ce yana so. Na fi son dukkaninsu su aure na gida, saboda na yarda sosai da irin tarbiyyar da na baku, za ku kula da rayuwarsu sosai. But Abba Rafayat fa, shi ma za ka nema mishi auren ɗaya daga cikinsu, in ya so sai a haɗa auren a tare?
Sai faman Safa da Marwa take yi cikin bedroom ɗinta, gaba ɗaya ta rasa samun natsuwa. Hakanan ta dinga jin fargabar zuwa Abuja. Ga zumuɗin zuwa da take yi, amma kuma tana zulumin abin da zai biyo baya. Hakanan ta dinga jin kamar wani abu mara daɗi zai faru. Ƙafafuwanta sun fara ciwo saboda zarya da take yi ta faman yi. Tun bayan da ta kammala sallar asuba ba ta koma bacci ba. Jikinta na sanye da zumbuleliyar riga doguwa brown, sai guntun hijabinta da ta kammala idar da sallah da shi. Hannunta na riƙe da wayarta. Wani tunani ne ya faɗo mata a ranta. Cikin sauri ta shiga danna wayar da ke a hannunta. Hayam ta buga ma waya, nan take kiran ya shiga. Ba tare da bata lokaci ba Hayam ɗin ta daga kiran. Da ƙyar take magana saboda ta katse mata baccinta. Rai a bace ta ce, "Lafiya kika kira ni bayan kin gama kwashe mun albarka?" Cikin lallami anti babba ta ce, "Dan Allah Hayam, ko ma menene ya wuce, kin ji kanwata? Na san ban kyauta ba, amma ke haƙuri." Tsaki Hayam ɗin ta ja tare da cewa, Halam yanzu kin gaskata magana ta ne, shi yasa ma kike kira na don jin ƙarin bayani ko?" Anti babba ta ce, "Eh, haka ne, na yadda ma da abin da kika faɗa mun. Tuntuni shi yasa ma na kira ki yanzu." Hayam ta ce, "Yanzu ya kenan? Ya za mu yi? Don gaskiya akwai matsala, Anti Laila. Burinmu ba zai taɓa cika ba muddin ma yaran nan suna nan a nan." Jinjina kai anti babba ta tana cewa, "Babban takaicin yaran ma da suka kasance mata ne. Har 'yan uku fa, gaskiya Abu Sufyan bai kyauta mana ba tsakani ga Allah. Haka ake, kawai ma sai ma ya je ya aure a ɓoye ba tare da sanin kowa ba, wai kuma ma da sanin Ammi, wai ma da sanin Ammi kuwa?" Hayam ta ce, "Anya, gaskiya ina tunanin Ammi bata sani ba." Jin hakan yasa anti babban cewa, "Allah ya sa in ta zo ma ta ce bata amince da yaran ba. Kin santa jarababbiya ce, musamman ma da yayi aure ba da sanin ta ba. Wai shin masu yaran nan ina mahaifiyarsu take ne? Tana da asali kuwa?" Ta yi tambayar cike da son jin ƙarin bayani game da yaran. Hayam ta ce, "Ina fa, ai nan ma na tambayi Azumi game ma da mahaifiyarsu, shine take sanar da ni cewa wai mahaifiyar yaran ‘yar fa mai gadin gidan Goggon Katsina ne. ‘Yar mai gadin gidan Goggon Katsina ce. Ba sa da wani ma asali, buzaye ne asalinsu 'yan Nijar. Wa ma ya sani daga ina suka fito? Kawai dai daga Nijar ne dai, buzu ne. Amma kan banda wannan babu komai, mai gadi." Anti babba ta ce, "Tabɗi can. Ai kuwa Ammi ba za ta taɓa yadda da su ba. Kin san ta ta tsani mutum mara asali fa. Ga ta ita kaifi ɗaya ce, muddin ma ta ce bata yadda ba, bata yadda da su ba a matsayin 'ya'yan Abu Sufyan, to fa korarsu za ta yi daga gidan. Ya kamata mu yi wani abu a kai tun kafin ta kai ga zuwa." Hayam ta ce, "Me kenan za mu yi? Kin san fa gobe ne walimar, kuma gobe za ta zo. Abun da za mu yi shine, ai ina da namban Ammi a wayata. Zan yi amfani da sabon SIM ɗina wanda ban fara amfani da shi ba. Zan kira ta na sanar da ita game da su tun kan ta ji a wurin wani." A cewar anti babba. Dariya Hayam ta yi tare da cewa, "Gaskiya anti Laila kin iya haɗa tuggu. Ni san ma ban yi tunanin hakan ba. Wannan ce hanyar da za mu bi wurin tarwatsa su. Idan ma kika kira ta a wayar ki tunzura ta sosai. Ki ɗaura ta akan network har sai ma ta amince da kalamanki. Ki sanar da ita cewa yaran shaggu ne. Abu Sufyan ya yi ma mahaifiyarsu ciki a ɓoye, shine suke so su ɓoye mata don ma kar ta sani." Murmushi anti babba ta saki tana cewa, "Hakan yayi sosai. Zan tsorata ta, zan tsoratar da komai, sai na tsara komai yadda ya kamata sannan sai in lalata." Tana cikin magana ta ji alamar dirowar motar Ishak. Cikin sauri ta ce, "Hayam, ina so ki ɗauko min hoton yaran kafin mu zo gobe. Zan kashe wayar yanzu, Ishak ya dawo." "To anti Laila, zan yi ƙoƙarin ɗauko miki hoton nasu." Daga haka suka yi sallama da juna. A jiyan zuciya anti babba ta sauke, har ma ta ji wani sanyi a ranta saboda ta samu mafita. Bayan sun kammala wayar, Hayam ta buɗe ƙofa ɗakin tare da fitowa cikin sanda-sanda. Hayam take tafiya don makar wani ma ya ganta. A haka har ta ƙarasa bedroom ɗin su Serish ɗin. Tura ƙofa ta cikin sa'a ta samu ƙofar ɗakin a buɗe. Leƙawa ta fara yi, a nan ta same su suna nan suna ta sharan bacci, wadda tun bayan sallar asuba da suka samu suka tashi suka koma suna baccin. Murmushi ta saki tare da saka kai ta shiga cikin ɗakin. A daidai bakin ƙofan gadon nasu ta tsaya tare da ɗago da wayarta, dama already a cikin kyamara take. Sai ta saita fuskar tasu, dama kuma duk suna nan facing juna. Suna kallon silin. Kyakkyawan hoton fuskokinsu ta fara ɗauka. Bayan ta kammala ɗaukar hoton ne ta lallaɓa ba tare da kowa ya ganta ba ta koma bedroom ɗinta. Cikin sauri ta tura ma anti babba hoto ta WhatsApp a yayin da suke bacci idanuwansu ba a buɗe ba.
Wuraren ƙarfe 8 suka farka daga bacci, Serish ta fara shiga toilet ta yo wanka. Bayan ta fito daga wanka, Jaɗin ta shiga ciki. Gaban dressing mirror ta zauna ta gama shafe jikinta, ta feshe shi da turare, sannan ta koma ta ɗauko jallabiya fara ta zura a jikinta. Ba ƙaramin kyau jallabiyar nan ta yi mata ba, musamman ma adon da ke a jikin rigar na stone. Shi ya ƙara ƙawata rigar. Bayan ta yi rolling kanta da mayafi rigar, ta fito daga cikin bedroom nasu ta wuce cikin kicin. Cike da zumuɗin kai ma babban yaya breakfast ɗin shi. Gaba ɗaya mata ma manta da abin da Uncle Abu Sufyan ya faɗa mata a jiya, wato mahaifinsu. A kicin ta samu Azumi har ta kusa kammala girki. Ganin yadda take ta aiki ita kaɗai yasa sayar ɗin ta ji duk ma bata ji daɗi ba. Muryarta a sanye ta ce, "Ina kwana, Anti Azumi?" Juyowa ta yi daga tsayen da take gaban gas cooker. Fuskan nan nata ɗauke da murmushi ta ce, "Lafiya lau, ‘'yan matan Abu Sufyan, fatan dai kun tashi lafiya ko?" "Lafiya lau. Amma Anti Azumi, gaskiya bana jin daɗi in ga kina yin aiki ke kaɗai. Me yasa ma baki tashe mu muka zo ba? Mu zo mu taya ki ba?" Ta yi maganar a yayin da take ƙarasawa cikin kicin ɗin. Azumi ta ce, "Kada ki damu, na riga da na saba da aikina, wannan ba wani abu ba ne sabo. Abba ma ya nemi ɗaya da ya ƙaro masu aiki, amma na ce mishi ya bar shi kawai saboda na saba da aikina ni kaɗai." Girgiza kai sai ta yi tare da cewa, "That's impossible. Gaskiya in har ma ba za ki amince a ƙaro masu aiki ba, to daga yau ni da su za mu dinga taya ki aiki, domin ba zai yiwu ba ki ta wahala ke kaɗai." Murmushi kawai Azumi ɗin ta yi ba tare da ta ce mata komai ba. "Anti Azumi, idan akwai abin da kika kammala, ina so zan fara kaiwa dining in jera, kin gana rage miki wani aikin. Ban kai ga shirya su ba, amma sai dai kan idan zaki kai ma SGR nashi, sai na haɗa miki nashi ki kai mishi." Murmushi ta saki tare da cewa, "To." Shirya mata breakfast ɗin Azumi ta yi a cikin ƙayataccen tire. Bayan ta kammala, sai ta ɗauki tire ɗin tare da ficewa daga cikin kicin ɗin. Tana cikin tafiya har ta kusa hayewa sama ta ji an yi mata gyaran murya a bayanta. Cikin sauri ta juya don mata ga wane ne. Ganin Uncle Abu Sufyan ya sa gabanta faɗuwa, saboda tana kallon shi ta tunano da abin da ya faɗa mata a daren jiya. Muryar ta na rawa ta furta, "Daddy." Ƙarasowa ya yi wurinta tare da tsayawa dab da ita, fuskar shi ɗaure ya ce, "Me na faɗa miki jiya? Tun yanzu za ki fara sabunta min?" Hankali a tashe sai ta ce, "A'a Daddy, wallahi mantawa ne, ba zan ƙara ba, don Allah kai haƙuri, zo ki wuce ki mayar da kayan abincin kicin. In ya so Azumi ta je ta kai mishi." Jiki a sanye ta sayar in ta juya tare da kama hanyar komawa kicin. Duk wannan abun da ya faru akan idon momin su Junaid Alexandra tana tsaya bakin part ɗinsu na downstairs tana kallon su. Haka ta koma kicin da kayan abinci, idanuwanta cike tab da hawaye. Ta ci burin ta gan shi a yau, amma Uncle Abu Sufyan ya mata tsiya, ya hana ta, babanta ya hana ta ta je. Tamkar wadda aka zare wa laka haka ta shiga kicin ɗin. Azumi na ganin ta ɗauke da tire hannu ta ce, "Lafiya? Na ga kin dawo da kayan abinci." Tuni hawaye suka wanke mata fuskar ta, bata samu dama ba. Muryarta tamkar za ta yi mata kuka, ko kuma in ce tana yi mata kuka, ta ce, "Uncle ne ya hana ni zuwa part ɗinsa da sunan aiki. Tun jiya da daddare ma ya gargaɗe ni akan kar na ƙara kuskuren ƙara yi masa aiki a ƙarƙashinsa. Ban san me yasa ma ya hana ni ba." Cike da mamaki Azumi ta ce, "To fa, ko me yasa ya hakan? Kuma kin tabbata baki yi masa wani laifi ba wanda ya jawo har ma ya hana ki aiki a part ɗinsa?" Anti Azumi, ni ban yi laifin komai ba, ban yi masa komai ba. Ta ƙarasa magana a yayin da take ajiye tire ɗin hannunta domin ji take wani baƙin ciki, tamkar dai in yaro yana yin abu aka hana shi kuma yana jin daɗin abun, kuma kun san abun da zai ji, yana ganin kamar ma an cuce shi ne, ko da ko ceton rayuwarsa aka yi. Shiru Azumi ta yi a ranta tana mai mamakin hukuncin da Abu Sufyan ɗin ya yanke ma Serish. To ko dai don saboda ba sa shiri da Alexandra ne, tabbas zai iya yiwuwa fa haka ne. Tunda dai akwai gaba, akwai mummunan gaba tsakaninsu. Dole kuwa ya hana Serish ta yi ma Eziyar aiki, don ba zai taɓa yadda ‘yarsa ta zama baiwarsa ba. "Anti Azumi, ko za ki iya nema mun alfarma a wurinsa ya bar ni in ci gaba da aiki a cikin gidan nan kamar ma yadda ma na saba?" Muryar Serish cikin yanayin kuka ta katse mata tunaninta. Zaro ido Azumi ta yi tare da cewa, "Ni ‘yar uban wa, na isa in shiga tsakanin ɗa da mahaifinta? Ɗa da mahaifi, ban isa in shiga tsakaninki da mahaifinki ba, ba zai yiwu ba Serish. Shawarar da zan baki shine kawai ki bi umarnin mahaifinki ki zauna lafiya. Shi kaɗai ya san dalilin shi na yin hakan, kuma in har ma kika yi mishi biyayya za ki ga ribar yin hakan." Da ƙyar ta iya haɗe wani yawun bakinta, ga wani hawaye sai faman zarya yake a kan fuskarta. "Wannan hukunci da mahaifinki ya yanke ya yi mun daidai, don ko da bai dakatar da ke daga yi mishi aiki ba, To ni da kaina zan hana ki. Gaban Serish ne ya faɗi ras, jin muryar momin su Junaid a bayanta. Azumi kuwa na ganinta ta sha jinin jikinta don ta san ta sarai ba ta da mutunci ta wani ɓangaren. Juyowa Serish ta yi da sauri tana kallonta. A hankali take tunkarar su yayin da take ci gaba da magana. Ba na son kusancinki da shi ko kaɗan. Just maintain a good distance between you and him. In ba haka ba, you will see the trouble. Jikin Serish ɗin har wani rawa-rawa yake don tsabagen tsoronta da take yi. Ƙoƙarin ɓoyewa ma a bayan Azumi ta fara yi, don gani take tamkar Alexandra za ta buge ta. Gata nan, gata nan. Ko da ta ƙaraso dab da su, harara ta wurga ma Azumi tare da cewa, "Matsa daga gabana, da ita nake son magana." Jiki na rawa Azumi ta janye jikinta gefe guda. Aranta ta ce, "Tashin hankali, ashe ma har yanzu matan nan bata canza ba, lallai akwai matsala." Goya hannayenta ta yi a saman ƙirjinta yayin da suka fuskanci juna da ita da Serish. Saboda tsabar tsoro ƙiris ya rage Serish ɗin ta saki fitsari a wando. Ko idanuwanta bata iya ɗagawa ta kalle ta ba saboda yadda ta yi mata tsaye haka. Duk da a yanayin da take ciki yanayi ne na tashin hankali wanda har ta fara kuka, amma hakan bai hana ya canja duk wani tunaninta akan wannan matar ba. Wani irin kallo Alexandra ke binta da shi, ke bin Serish ɗin da shi tun daga ƙasa har sama. Ya tsine fuska ta yi tare da cewa, "Your name?" Murya na kyarma ta ce, "Serish." Jinjina kai Alexandra ta yi tare da cewa, "Saboda daɗin ki ya hana ki aiki a part ɗin Rafai shine kike kuka? Me yasa?" Girgiza kai Serish ta shiga yi tana cewa, "A'a, ba saboda haka nake kuka ba." "Kukan menene to?" Ta sake jefa mata tambaya a karo na biyu. "Babu komai," ta ba ta amsa tana faman zazzare idanuwa alamar ta mummunan tsorata. Murmushin gefen fuska Alexandra ta saki kafin nan ta kuma cewa, "Dama ana kuka ne just without any reason? Ki faɗa mun gaskiya mana. Ko dai kin faɗa tarkon shi ne?" Waro ido waje Serish ta yi, hankali tashi ta ce, "A'a, a'a, ba haka ba ne. Kawai ina kuka ne saboda tsoron hukuncin da babban yayan zai yanke mun in ya gane cewa na daina yi mishi aiki." Ta yi baki Alice ta yi tare da cewa, "Just calm down your mind. Ba ma zai taɓa samuwa akan hakan ba. Ki ma wa mahaifinki biyayya kuma ki nisanta kanki da shi kamar yadda na ce, hakan zai fi miki kwanciyar hankali." Tana kai ƙarshen maganarta ta juya cike da isa tare da ficewa daga kicin ɗin. Fitar ta ke da wuya Azumi ta mayar da idanuwanta kan Sirish saboda ta lallashe ta, amma ina, tuni Sirish ta wata watsawa da gudu ta bar kicin ɗin kamar ma bata cikin hayyacinta. A bakin ƙofar ɗakin su ta tsaya tana faman shekar kuka, zuciyarta har wani tafarfasa take yi mata, dole dole take ji kamar ma baƙin ciki, kamar anya ma rayuwarta ma za ta yi tsayi. Dole ta dinga yin kuka saboda tsabagen wani zafi da take ji a kirjinta ba ta san adadin shi ba. Ta san cewa ma ta rasa SGR ne na har abada. In ba haka ba menene zai zo mata a ɗan ƙanƙanin lokaci? Shi ya juya mata baya. Mahaifinta ya hana ta mu'amala da shi. Sannan kuma ga wanda ake cewa mahaifiyarsa ce, ita ma ta zo ta mata iyaka da shi. Me hakan ke nufi? Me hakan ke nufi? Shi kenan rayuwarta ta zo ƙarshe kenan? Ita kan ta san cewa ba za ta yi tsawon rai ba. A wurin ta tsuguna ta ci gaba da kukan nata, ta jima tsugune a wurin cikin wani irin yanayi mara daɗin ji, tana jiyo muryar su Jihad a cikin bedroom suna tattaunawa akan wanka da za su ɗauka gobe ranar walima, har da ma zancen salon ɗin da daɗin sun ya ce zai kai su a yau. Gaba ɗaya ta ji komai ya fita ma a ranta a rayuwa, dan ma har wani zazzaɓi ta ji ya saukar mata a jikinta, ita kaɗai ta san raɗaɗi da take ji a cikin zuciyarta. Hannu ta saka tare da share hawayenta sosai don ma kar su sana su gane cewa mata ya kuka. Bayan ta kammala goge hawayen nata ne ta miƙe tare da buɗe ƙofar ɗakin ta shiga ciki. A yanayin yadda idanuwanta da yanayin ta ya canja, ta ma isa ta mantar da su cewar ma ta nuna musu alamar ma bata yi kuka ba ne, ai ina ganin kamar ta yi kaɗan. To, ni kan dai ban sani ba, za su iya ganewa ko ba za su iya ganewa ba ma dai wannan labarin akwai damuwa. Kai, munafukan cikin labarin nan ba za su ƙirgu ba, saboda haka a yanzu haka kaɗan ne suka tono asirinsu ya tono, amma fa ba mu san sauran ba fa. Kuma fa wasu fa suka ce fa ashe makashinka yana nan tare da kai. To wannan maganar kuma haka ne fa wani ɓangaren. To Allah ke shiga tsakanin nagari da ɓata gari. Kuma Allah kaɗai yake iya ba ma wani nasara akan wani. Kai baka isa kai nasara akan wani ba in ba Allah ya baka dama ba, ya baka nasara ba. Sai dai mu ce Allah ya tsare mu da tsarewarsa, kuma Allah Ubangiji ya yaye mana duk wasu fitintunu.
Da suka tinkaro mu, waɗanda kuma muke cikin su, Allah ya kawo mana su da sauƙi kuma ya ba mu ikon cinye jarabawa da ya mana. A nan nake ce muku ma assalamun ku, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 111. Kamar yadda nake sanar da ku da babban murya ba da ƙaramin murya ba, wannan littafi a yanzu muka shigo littafi na uku daga cikin littafi kashi na ɗaya, kashi na biyu da muka ƙare a baya. Yanzu mun shigo littafi kashi na uku ne farko farkonsa, wato littafin Abban Sojoji, wanda akwai ma waɗanda ba su fito a cikin labarin nan ba kuma suna nan a cikin labarin dumu-dumu da su. Saboda haka ko dai ku ci gaba da bibiya kamar yadda na sanar da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda da wannan nake ce muku komai ya wuce.